Sai bango ya tsage, kashi na ɗaya da ɗaya, wato 11. Shi kenan, don za a auri ‘yarki bini bini kuna bin gindin dangin miji tun kafin a yi aure, wai don kuna taƙamar akwai zumunci. Sai bango ya tsage kenan, kashi na 11, wadda ya samu rubutowa daga Saliha AA Zaria. Karima ta ce rashin sanin ciwon kai ne, shin neman auren ya daɗe ne? In faɗa miki, tun tana aji uku na sakandare har ta gama ta faɗa jami'a. Ya so tana gama sakandare a yi bikin, suka ce ba su shirya ba, ba su da kuɗi, sai abin da suke samu a hannun shi. Shi ma ɗin abin da suke samu a hannun shi suna kai wa malaman su ne, in ji Karima. Sosai kuwa, kamar kina zaune, sun ce dole su tashi tsaye domin su mallake Jeti, kar ‘yarsu ta zo ta kasa gane kansa. Halin masu bin 'yan tsubbu da 'yan bori kenan. Su a kullum gani suke yadda suke haka kowa yake, ba su san ba haka abin yake ba. Rahane ta sauke miya daga kan wuta ta ce, da na mallake shi yadda suke zargi, ai bai isa ya musu abin da yake musu ba. Ya isa ma ya shigo min da hotunan wata karuwa cikin gidana ne ya kuma kafa su a cikin falo, bayan zirga-zirgar da 'yan uwanta suke yi daga Ɗandume zuwa Katsina. Ta hangame baki ya kafa hotunan tafi ka ce, a nan kam kin yi wauta da kika ƙyale shi. Ta yi dariya ta ce, kar ki shiga ban ta, kar ki ce wai ban taɓuka komai ba ne. Na yi tsiyan, na yi farfasa su, na waye, an sake wanko wasu an mayar. Ko da sau nawa zan yi haka za a zo a sake kawo wasu, saboda cin kashin da yake mini. Tana waje, na gwammace ma a yi bikin ɗin ta shigo gidan kawai matsayin matarsa. Na gwammace ya auro ta ta shigo ɗin kawai. Kuskure guda biyu da na tafka a rayuwa shine a ɓoye nake nuna kishi na. Ban iya munafurci ba Karima. Ana yi mini abin da baya gamsar da ni, ba zan yi magana ba ko a gaban waye. Maganar kuma da ta ba ta da amfani sai a kwasa a fita da ni a baki a ce na cika kishin tsiya. Ita kuma ta ɓangaren ta na soyuwa. Na sayo wa kaina reni tun kafin a kawo ta, an faɗa mata irin haukar da nake yi a kanta. Shi kanshi wadda nake yi domin sa bai canza ba, shi ganin kishin nawa yake yi wai ya zarce misali da hankali. Na tada hankali na a banza bayan bai ga canzawar da yayi ba. Yana kyautata mini a cewarsa. Karfa ki yi tunani akwai masu zargi masu zuga ni ne, a'a wallahi ina samun kyakkyawan shawarwari daga gun iyayena da ƙawayena da dai sauransu, waɗanda har mutane har cikin zuri'ata, sai dai bana sauraron su, bana ɗaukan shawarar kowa. Iya dai lokacin gani nake yi duk wanda ya ce na yi haƙuri na kau da kaina bai damu da lamarina ba ne, domin ba su shiga halin da nake ciki ba. Sai na raja'a akan bin shawarwarin sabbin tsirarun ƙawayena masu zuga ni suna taya ni kishi da ƙoƙarin amsar 'yanci na. Ni kuma ina daɗa tunzura, ina ganin wai za a yi a dake ya za a yi a dake ni a hana ni kuka. Wani irin haƙuri ne wannan wanda ban yi ba za a cuce ni. Saura kwana 2 biki, Jeti ya jefa ni ya jefe ni da turamin zani guda biyu wai na ɗinka na ci biki. Na kalli akwatunan da ya haɗa na aure, set uku ne, na watsa masa na ce, karɓi kayan tsiyarka ka ƙara wa mai nema ko ta girgiza in ka san dai kurna ta fi magarya. Ni ba 'yar matsiyata ba ne ka sani. Jeti ya kwashe kaya daga ciki, sai direban shi suka kai Ɗandume, wai sun ce in ba su son bidi'a, bayan a zahiri ba su son dangin shi su ga irin dukiyan da ya kashe musu ne. Shi ya saka kawai ba a yi wani waye ba. Sai mahaifiyata da na fita ina mata kukan kaskancin da Jeti ya mini, ta fara mini faɗa kamar za ta dake ni. Idan ba sakarci ba, ina abin ta da jijiyan wuya ana tsirara kike tafiya, ko kuma an ce dole sai an miki kayan faɗar kishiya ne? Ba dole ba ne. Ga gaskiya ɓaro-ɓaro mahaifiyata ta danne dan ba ta ƙaunar in ci gaba da ɓata wa kaina lokaci. A haka suka ɗauki muka shiga kasuwa, aka yi min sayayyar tufafi shakare da akwatuna. Kar ki ce wai ba ni da sabbin kaya ne. Ina da kayan da ko saka su ban yi ba, ina da kayan da ko buɗe su ban yi ba bare ɗinkawa, har ma ban san yawan su ba. Amma na ƙwallafa wa raina dole wajibi ne akan Jeti ya saya mini yadda ya saya wa amaryarsa. Bayan tufa, iyayena sun gyara min ɗakina tare da sababbin furnitures, saboda na ce ba zan yi kowane gyara ba na tarbar kishiya. Karima ta gyaɗa kai, lallai na yadda ke ɗin ƴar lele ce. Akwai haka Amma fa sun yi min haka ne domin kwantar min da hankali na, don na basar mai da komai ba komai ba. Ni kuwa na riga na hau dokin shaiɗan saboda huɗubar da yake mini. Nakan yi farin ciki na share min hawaye da iyayena suke yi, zuciyata ta kasa haƙura ta yi sanyi, musamman da na ji labarin Jeti ya sayi fonitan da aka gyara wa amarya ɗakin taras shi ya saya, bayan ni ko kuɗin sabon cokali bai bani ba. Nayi nayi na daure, abin ya gagara. Allah dai kawai ya riga ƙaddara rabonta ne. Duk yanda ya so na yi, Allah in har bai ƙaddara rabonta ba ne ba zai yi ba. A haka dai Kariman taƙaice miki na kasa tausar zuciyata saboda zafin rai da zafin kishi. Ina ganin wulaƙanci da cin zalunci da Jeti ya min yayi yawa. Nawa kayan ɗin ma da ya gani ta fasa sauke, wayo Allah, da ya gani ne kuwa sai wani yanayi, bai ji wani abu ba balle ya ji, bai damu ba balle ya ji daga inda kayan nan suka fito, inda na same su. Allah sarki. Bayan masu gyaran amarya sun gama sun tafi, na yi mishi magana akan abin da ya mini, bai musa ba, ya ce dan me ban hana shi, dan me ban hana shi ba idan na isa na hana? Tunda Allah ya ce rabonta ne ban isa na hana ba, yayi mini. Amma dai ka sani dai akwai haƙƙina ko kuma da kadan ne. Yayi dariya ya ce, mahaukaciyar banza kenan, idan biki hankali ba tun kafin a kawo amaryan nan zaki bar gidan nan. Aka yi shagalin biki aka ƙare lafiya, amarya ta shigo da ƙudurin korana da ni da ‘'ya'yana saboda wai ba bauta ta zo ba. A ranar da ango zai fara kwana ɗakin amarya, maganin bacci na nema na sha saboda ba zan iya jurewa abubuwa ba. Na rungume filo na ci gaba da bacci. Karima, abu ne mai wahala a gun kowace ‘ya mace ta daure a ranar da mijinta zai kwana da wata saboda ƙarfin kishin da yadda zuciyata yake iya ɗauka ta. Ni dai na samu rauni ta wannan ɓangare, duk da amfanin da haka, duk da maganin baccin da na sha dai abin ya farraka. Ko kifta idanu ban yi ba duk da maganin bacci da na sha balle gyangyaɗi. Yadda na ga rana haka na ga dare. Asuba na yi ango da amarya suka dame ni da motsi, a dole sai da na buɗe ƙofa ta na fito, inda daidai lokacin da ya fito daga shi sai tawula a ɗaure a jikinsa, ya nufo ni yana tambaya ta, kuna da ruwan zafi ne? An manta ba a kunna hita toilet ɗin ɗakin ta ba. Na yi tsaye ga lala, da a ce tafasasshen ruwan zafi Jeti ya watsa mini, na tabbata ba zan ji zafinsa kamar yadda na ji zafin raɗaɗin kalamansa ba. Na kalle shi sama da ƙasa kamar na share shi, sai na kasa, na ce, ka kwana da wata mace daban sannan kana expecting ni na baka ruwan wankan tsarki? A iya sani na dai uwata bata riga ta tsine mini ba. Na yi tsaki na juya fu na yi ɗaki, zuciyata na ƙuna. Gari na wayewa tangaran muka je kicin da ni da sauran ƙan ‘ya'yana da ƙanwata da muka kwana tana taya ni aiki. Muka gama komai da komai na abincin kumallo, amarya da ango na ɗaki, ba wadda ya leƙo waje. Can ɗaki na aika musu da abinci. A kwanaki 7 ɗin nan dai na ƙara baƙi, na rame saboda na damu aikin ɗora tukunya da saukewa na abincin baƙi da ‘yan uwan amarya da suke ta tururuwan zuwa wai ganin ɗaki. Ita kuwa ko wanke cokali ba ta fitowa ta yi, gari na wayewa za ta ɗauki wanka ta zuba diresin ta ƙame a ɗaki. Wani babban wautan da na yi shine lokacin da na ajiye duk wasu abubuwan da nake yi domin faranta ran mai gidana, tun daga gyaran ɗakina, gyaran jikina don da kwalliya, duk abin da zan yi ya gani ya yaba ko ya ji daɗi nakan yi shi, tun da dai duk yadda nake yi bana burge shi. Ina dalilin ci gaba da yin su tun da bai da lokaci na. Da dai yana yaba abubuwan da nake mishi, to yanzu yaushe ma zai yi marmari tun da gashi ya kawo wata cikin gidansa sabuwa? Na koma tamkar ba ni ba, na canza, na yi mutsu mutsu da ni, na zamo abar tausayi, na fita hayyacina. A ranar da na amshi girki na yi abinci, ko loma ɗaya na kasa ci. Rabona da cin abincin ƙoshi har na manta. Ga 'yan tagwaye na 'yan kimanin watanni 7 sun fara cin abincin gwangwani. Da misalin ƙarfe 12n dare, wadda ya dace a ce ina kwance bisa gadona ina warware gajiya don an ce dare mahutar bawa, amma dai ina zaune a falo na sa akwatin TV a gaba ina kallon fim ɗin da ko sunan shi ban sani ba. Da zaran na ji na yi motsi Ƙaurin hayaƙin girkin da muka yi yakan tashi daga jikina wadda ya cika mini hanci. Da gangan na yin wanka, sanin mijina ya tsani ƙazanta. Ni da ba ƙazama ba ce Karima, amma na ɗauko wa kaina wannan hali na ƙazanta. Ya turo ƙofar a hankali ya shigo, ƙamshin turarensa ya cika falo. Ban ɗaga ido ba bare in kalle shi. Ya iso inda nake zaune ya tsaya a gabana. Ya kamata ki zo mu je mu kwanta, dare yayi, bacci nake ji. Na juyar da kaina gefe. Na hana ka zuwa ka kwanta ne? Kin hana mu mana, kin hana ni mana. Ta ya kike tunani zan yi bacci kina nan a zaune a nan ba tare da ke ba? Na gyaɗa kai na ce, ba damuwarka ba ce, mu kwana lafiya. Zeti yana zaune gefen kujeran da nake, ya rankwafo da kansa zuwa gare ni. Ƙaurin hayakin da ya cika jikina ne yasa ya ji ya ɗago da hanzari cike da mamaki. Me zan ji? Rashin wanka, Rahane? What are you doing to yourself? Ya jero min tambayoyi. Ba babu ruwanka, ai jikina ne, ina da damar na yadda na so da shi, ni ma ina da haƙƙi ai da jikin. Don Allah malam ka saurara mini, ka ji na ce zan kwana a gado ɗaya da kai ne da zaka gindaya min doka? Yayi ɗif, ya daɗe yana kallo na kafin ya miƙe da sauƙi ajiyar zuciya. Ina buƙatar mu kwana wuri ɗaya da ke. Ban san lokacin da na yi wata matsiyaciyar shewa ba na ce, wai ma kana zaton a halin yanzu ina marmarin ka ne? Bana buƙatar ka. Wai ya sha toka ya fara cewa tare da Look Rahane, ba na son tsirfin nan da kika tsiro da shi. Ko ki tashi mu je mu kwanta, ko kuma duk abin da ya biyo baya kar ki yi kuka da ni. Jin furucinsa ne yasa na nitsu, sai na fahimci da gaske zai iya min abin da ya furta ko bai dame ni ba. Na buɗe baki na ce, Zeti kenan, idan dai har al'amarin nan ba dole ba ne, to ka yi haƙuri ka rabu da ni. Na san dole ta sa ka same ni a nan yanzu, don har ga Allah zuciyarka na da wata buƙata. To shikenan, akan ka tirsasa wa kanka, gara na yafe kawai ka je. Na yafe wa Kuluwa kwana na duka, ka je ku ci gaba da kwana. Kin san wani ƙarin baƙin ciki kuwa? Kamar yana jira in furta mishi haka ne ya miƙe ya ce, okay, sai da safe ya fita. Mamakin duniya ne ta ishe ni ta cika ni. Na yi abin da ya dawo yana damuna ya sa ni da na sani. Waye ya sani ma? Waye ya aike ni? Waye sa ni wannan abin? Sai dai har ga Allah ban yi zaton zai amshi tayin nan da na mishi ba. In taƙaice miki dai, inda ya bar ni a nan a zaune a haka na kwana ina mamaki. Lallai kam na yadda namiji ƙanin ajali ne. To zan iya cewa har da ubanki kenan. Wannan kenan. A safiyar ranar kuwa inda na kwana a zaune, mai gidan ya zo ya haɗa mu a falonsa domin ya mana nasiha. Inda na isa na zauna, amarya shalele ta je ta ɗauki lokaci kafin ta fito. Ta shigo babu sallama tana rangwada. Na bi ta da ido har tsakiyar kujeran da angonta ke zaune, ta je ta zauna, two seater ne, ta zauna gefensa. Ko kan kallon arziki bata mini ba balle gaisuwa. Mijin nata ma bai nusar da ita ba. Shigowar da ta yi wani irin wani yanayi ne, wari ne ya cika falon, duk ta fesa turare nan, wai a haka tana tunanin kamshi take. Nan take yan hanjina suka fara yamutsawa, yawu ya cika min baki taf kamar zan yi amai. Na yi hanzarin miƙewa don zubarwa, ya daka min tsawa, ina kuma zaki je? Ban fara magana ba. Na yi mishi nuni da bakina, ya kallin galala, watakila a tsammanin sa ma ciki na sake kwasa tun da dai na zamo akuya. Na zubar da yawu na dawo ciki, abin babu sauƙi, na ƙara iskar, na ƙara cika fam. Dole na canza wajen zama yayin da Zeti ke ta surkullensa. Hakan ya sa na ɗauki nasihohinsa domin dan dai a zauna lafiya, wadda yake nema mu zauna lafiya tunda dai haka ne. Shi kuma zaman lafiyan da yake nema bai yi good foundation a gidan ba. Rashin ɗora ƙarfan tubali shine zai kawo rugujewar gidansa idan bai bi a sannu ba. Na juya idanuna suka sauko kan yarinyar nan da mijina ke wulaƙanta ni a kanta. Ina ƙoƙarin ƙare mata kallo domin in kalli da mai tafi ni yanke da mai tafi ne yake rawar jiki a kanta haka. Na duba da kyau, bata fi ni da kyan fuska ba, bata fi ni da halitta ba, bata fi ni da ƙiran jiki ba, bata fi ni da manyan komai da ake buƙata ba. To me ya ja ra'ayin shi? Sha'awarta ne yasa ya auro ta? A'a, ban sani ba. Tunda dai na duba daga halitta da fuska da diri da komai da duk abin da za a buƙata, bata kai ni ba bare ta fi ni ba. Bata fi ni usuli ba, bata fi ni ilimin zamani ba, bata fi ni ilimin addini ba. Tana da Tana da gyara da dama, domin tana da buƙatar ilimin tauhidi wadda za ta ji tsoron Ubangijinta da shi. Ba za ta goyi bayan uwarta su bi bokaye ba domin musguna ma wata. Na gyara zamana, to me ya hango a jikinta da har ya bi ta? Rashin kunyan da take zubawa ne yasa yake son ta ko kuma menene? Yes, ina rawan kai Karima, amma amaryar Zeti kunya ce ba ta da shi sam sam sam. Allah bai ɗiga mata kunya ba, idanunta a ƙaƙƙafe suke, babu raɓa ko kaɗan a cikinsu. Na ja numfashi, warinta da ya cika mini wurin ne ya hana min shigar da iska cikin cikina ta hancina, sai dai ta bakina. Na buɗe nake fidda numfashi. Wari take ba kaɗan ba, a hakan wai tunaninta ƙamshi take. Kallo ne ya koma kan oga kwata-kwata. Mamakinsa ne ya ƙara rufe ni, yana nufin ko kaɗan baya jin warin nan da take yi ne? Falon ya fara canzawa. Shin ta ina warin nan yake fita, Karima? Na tambaya. Na hakikance tabbas daga jikin amaryan ne warin ke fita. Na kasa tantance wannan wani irin wari ne, warin kashi ne ko kuma warin hammata ne yayi yawa wadda baya ɓoyuwa, ko kuma ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin gusar da shi ba ne? Oho, abin da ya yi yawa wadda ya sa na kasa daurewa. A ƙagare nake domin ya gama nasiharsa in tashi. Yana ƙarewa na yi waje na yi ɗakina tare da godiyar Allah, domin kuwa irin wannan warin halitta ce ko mutum ya sa turare sai wannan warin ya tashi daga jikin shi, domin turaren ma daban ne, warinsa daban, warin turaren daban. Wannan takaitacce kenan. Na ce ikon Allah, Zeti da baya ƙaunar kowane irin wari ko kuma gashi a jikin mutum, hammata ko kuma gaba, yana damunsa, amma wai yau gashi nan gabaki ɗaya shi ke shakar wannan wari baya without complaint. Karima ta ƙyalƙyale da dariya ta ce sharri kenan Rahane. Ba sharri ba, ba sharri ba ne, gaskiya nake faɗa miki, tunda ba a ɓoye abin yake ba. Ya koma tamkar wani estimate ɗinta ne shi da ita. Idan yana ɗakinta suna manne, idan ɗakinsa yake duk dai something ɗin haka kenan. A ranar girki na ne zai shiga ɗakinta su gama cin hiransu. In ya gama hiransu ne ya ga dama ya fito, ko yana ɗakinsa ne za ta nemi excuse ɗin shiga. A ranar girkinta kuwa ko ƙofar ɗakin ban isan je ba, shi ma kuma bai isa ta ko ƙofar ɗakina ba. Tafiya ta fara nisa, a zatona duk marmarin amarci ne zai sa ya canza. Ban cire rai ba zai dawo normal idan gishirin ya fita daga kan kaza. Sai gashi ashe abin ba haka ba ne, yau su bullo da wannan, gobe su bullo da wancan, ita kuwa sai ƙara feƙewa take yi tunda ta samu ɗaurin gindi a wajen uban gayya. Hakan ne ya bata damar yi min rashin mutunci da rashin kunya. Sau biyu tana neman ture ni a tsakar gida idan hanya ta haɗa mu, sai dai in kauce in bata wuri. To, mutumiyar sai ta ɗauka tsoronta nake ji. Wata rana ni ce da aiki, ina kicin ina haɗa abinci, ta shigo tana waƙe-waƙe da habaice-habaice, ta ɗora nata tukunyar da yake in ni nake aiki ba ta cin abinci na, sai dai ta ɗora nata. Ko doya ce na yanka, idan ta rage ba za ta yi amfani da ragowar da na ajiye ba, sai dai ta yanka nata wata daban. Ta iya ɓarnan abinci ba kaɗan ba san ranta. Mai nemowa kuwa shi ya sani, tunda dai a kansa ya tsaya. Na ce laruran shi, gashi ko girkin ma bata iya ba. Girman kai da shegin wani ɗaukan kanta wani abu ne, wai tana ganin ita star ce, domin mai gidan yana iya cin duk abin da ta kwaɓa matsayin abinci. Sau da yawa idan na ga ta shigo tana irin wannan fisgar ɗin, nakan yi buris da ita ko in fice daga kicin ɗin in ba ta wuri, gudun kar zuciya ta ɗebe ni na je na yi aika-aika. Ranar dai na ƙi fita, inda ta ci gaba da habaice-habaicenta cikin waƙa. Zama da kishiya tilas, ba don uwar gida na so ba, wannan kam sai dai a fita a bar ni. Zama na zo yi ko uwar gida na so ko ba ta so. Ciki kamar ɗaurin gwanjo. Karima a taƙaice dai ta zage ni ta tas kala-kala. Kala ban ce mata ba, ban yi komai ba, ban yi wani reacting ba. Dalili dai na riga na san na zubar da kaina, na zubar da mutunci na tun farko. Ni na zubar da kaina da mutunci na a idonta wajen nuna haukan kishi da na yi ƙiri-ƙiri a kanta. Dama Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wajen shiga. Ƙwarai kuwa na yadda na zubar da kaina, yarinyar nan ta samu wuri. Wataƙila da na bi shawarwari da nasihan da iyayena da kuma masoyana suke mini, Na yi abin da suka faɗa da ba haka ba, na biye wa shawarwarin ƙawayen banzan da suka shigo gare ni rana tsaka. Na toshe kunnuwana game da al'amarin aurenta da ba haka, amma ban kama kaina ba Karima, ban san cewa shirme nake yi ba, kuma gwamnati na nake ƙara lalatawa. Na tuno da maganar da mijina yake faɗa min, mutunci na nake ƙara zubarwa na abin da nake mishi. Na kasa fahimta. Maimakon in yi likimo in kwantar da kai na bari kishin da take yi nawa da mugun halin da ta shigo da shi ya koma kanta ya fito kowa ya fahimta, sai na kasa, nawa ne ya fito. Na yi babban kuskuren fito da nawa a fili, haukar kishi na ya fito ɓaro-ɓaro. Duk masu so na ma sai suka koma ganin baƙin halina, hatta wadda nake yi domin shi, shi ma yanzu a zahiri ya fahimci haukan da nake yi. A cikin rainin da ta yi min ne kuwa ta samu bangaje ni yayin da muka haɗu a bakin ƙofar kicin. Tunda ta saba ina kauce mata, wannan karo ban lura da ita ba, sai na ji na haɗu da bango. Na ɗago da sauri na ce, "Malama, ki haƙuri, ki riƙa kallon gabanki." Ta ja tsaki, "Kina nufin ke zan kauce wa? Baki isa in kau baki isa baki san kauce miki ba." Na kaɗa kai na ce, "Allah baki haƙuri, ke da kika isa, ni da na ganki zan kauce miki." Na yi gaba abina, ta biyo ni ta sha gabana, ta riƙe ƙugu tana girgiza. "Wai ke Rahane, me kike takama da shi ne?" Na yi murmushi na ce, "Allah nake takama da shi sai alkhairi." Na kauce mata, na nufi ɗakina. Ta sake biyo ni zuwa tsakiyar ɗakina, ta yi min tsaye a kaina ƙerere, haɗi da nuna ni da yatsa. Na ce, "Na ji alkhairi kike takama da shi, ni tsiya ne nake takama da shi? Ni ɗiban iska nake yi da zaki zo kina min abin da ba shi ba? Baki isa dan kina takamar ke ce uwar gida ki min abu ba. An gaya miki bani da matsayi a gidan nan ne?" Karima ta gyara zama ta ce, "Tabɗi zan a gaishe ki Rahane, yarinya ta kuskura dan ubanta dan haukan kishinta ta biyon ɗaki na da sunan masifa, to sai na mata dukan da ko uwarta ba za ta gane ta ba, balle kuma har ta ga gadon bacci na. Lallai kan ta ga gadon baccinki." Rahane ta yi murmushi, "Daman ba mai ce da wani cikanki, bata ce mini ba, ban ce mata ba. Yaushe ma na miƙa, yaushe ma duka duka muka haɗu da ita, ɗakunan mu a sakaye kamar masu mugun abu, ɓangaren ta daban nawa daban. Idan gari ya waye babu wanda zai leƙa ɗan uwan shi ya ga yadda ya kwana, bare a yi gaisuwan musulunci. Mai gidan ne yana ɗan taɓuka yi mana nasiha da faɗa bai daina ba. Idan kin ga ana musayar yawo to ki tabbata masifa sai ta tashi tsakaninmu ne da ita, kamar yadda ta yi tsaurin ido takan biyo ni har ɗakina. Allah dai ya sa duk masu mana wanke-wanke suna nan, su ma kowa yana nan yana iya ƙoƙarin shi da masu mana nasiha, saboda tsabar bala'in iyayen ɗakin su da ƙyar suke magana da juna in sun haɗu wajen aiki, to suna ji suna gani abin da ke faruwa. Na miƙe tsaye tare da kallon rashin kunyanta da take ta zuba mai rashin mutunci, tana zagina da gore-gore. In wata zuciya tana tausata, wata tana yunƙuro ni zuwa can. Kawai na rufe ido na shaƙo ‘yar iska kafin a yi haka. Danne ta na yi a wurin ɗin ɗakina, na ci gaba da dukanta ta ko'ina. Zuciya ta ɗebe ni ba kaɗan ba. Dukanta nake yi, ihu take tana neman ƙwace kanta, abu ya gagara. Zuciyata ta riga ta ɗebe ni, ta kai ni da nisa, na mata kamun kazar koko. Babu ta yadda za a haɗa ni da wannan yarinya don na fi ƙarfinta. Na kai makura matuƙa duk iya ƙoƙarinta domin ta kuɓuce ta kasa. Dukanta nake yi ba kaɗan ba, ihu take da zagi na, bakinta bai mutu ba. Ni ko ban daina dukanta ba. Zagin da take yi min ne yasa na kama hannayenta na kai wa bakinta naushi, na ƙara tanƙwashe ta, na kwashe ta da mari. Duka na mata ba kaɗan kaɗan ba, ta ji zafi sosai, ta wawuri damtsena ta gantsara mini cizo haɗi da samin haƙoranta cikin fatata da naman jikina, tana neman fisgowa kamar wata mayya. Jini ke fita. Zafin da na ji ne ya sa na buga kanta da bango, na ingiza ta ta faɗi warwas. Zani ya kwance daga ita sai siketi. Daidai lokacin da masu aiki suka sheƙo, kowa ta kama uwar ɗakinta inda ta sallata ta riƙe ni take faɗin, "Haba hajiya, da kin rabu da ita, kar ki yi mugun aikin da zaki da na sani." Mai nata aikin ne suka ja ta suka fice da ita tana haki da zub da yawo. Da rana abin ya faru, amma zuwa la'asar labarin faɗa ya karaɗe cikin unguwar mu baki ɗaya. Jeti na dawowa ya tarar da gida ba lafiya, ya yi wa matarsa.
Wai na yi wa matarsa dukan tsiya, dukar kawo wuƙa ta yi ligi-ligi, baki a kumbure ga tsamin jiki, ni kuwa damtse na nan a kumbure cizon da ta mini. Maimakon ya tara mu ya ji ba'asi, ya shiga ɗakinta ta kitsa masa makirci, ya zo kawai suka tafi asibiti. Ni ko bai ma bi ta kaina ba. Lokacin da suka dawo bai neme ni ba, bai ce min komai ba. Na share shi sai da magariba ya je ya faɗa wa iyayena, inda ya nemi da su zo su tsawatar min akan abin da na aikata. Kakata mahaifiyar ubana da mama Lubabatu ne suka zo da gayyar kaina, suka zo suka yi ji abin da mijina ya faɗa musu, suka mini tatas ba tare da sun jinawa ba'asin ba. Babu wannan batun aji ɗaya labarin ɗin inda aka bani rashin gaskiya, wai tunda ni ce babba da ban biye mata ba, kuma in je in ci gaba da baƙin kishin da nake yi in har zai haifar min da ɗa mai ido. Mijina ya ce shi ne kawai yake damuna, duk abin da ya mini bana gani. Na yi kukan baƙin ciki a gaskiya ƙiri-ƙiri. Alhamdulillah. Duka duka shi ma wannan nan tsaya, mu je kashi na gaba tare suke.